Har yanzu dai bidiyon tsohuwar matar jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Adam A. Zango ne ke ci gaba da ɗaukar hankali, musamman ma a shafukan sada zumunta. Kamar yadda kuke gani nan dai, tsohuwar matar Adam A. Zango ce wacce ta rungumi sana'ar rawa da fim bayan mutuwar aurenta da fitaccen jarumin a masana'antar Kannywood, wato Adam A. Zango. Wannan bidiyo dai yana ci gaba da janyo cece-kuce, inda mutane suka dinga bayyana ra'ayoyinsu dangane da irin waɗannan bidiyoyi da fitacciyar jarumar ke yi, musamman ma yadda take barin ƙasar Najeriya take shiga ƙasashe maƙwabta domin yin wasan sallah. Kamar yadda kuke gani, ita dai tsohuwar matar jarumi Adam A. Zango ita ce maman babban ɗansa, wato Aliyu, wanda ake yi wa laƙabi da Haidar, inda ta rungumi rawa a gidan solo kamar yadda kuke gani. Sai dai mutane na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu a shafukan sada zumunta, inda suke cewa kamata ya a ce ta ja girmanta ta haƙura da irin waɗannan rawe-rawe a gidajen rawa, da ma iya harkar fim ɗin ta tsaya, da ana ganin zai fi mata mutunci da zama alkhairi a gare ta. Inda kuma har yanzu ita bata ba da martani ko wata amsa ba dangane da wannan kiraye-kiraye da mutane suke yi mata. Sai dai a gefe guda waɗansu na ganin hakan ba wai komai ba ne a wajen 'yan fim, musamman ma waɗanda suke yin harkar rawa. Wannan ai kaɗan kenan daga cikin sana'arsu. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka ba mu iyaye na gari, Ubangiji Allah ka tsare mu, amin summa amin. Idan wannan shine karinku na farko, muna roƙo da ku danna mana subscribe domin samun bidiyoyinmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.